Sorry Alhaji, Alhaji na rashin maka kwatancen gidanmu. So Anumullah, baki gaya min sunanki ba saboda kina ganin na tsufa ko? To ga Alhaji Mudi Wuntin Dada nan ya zo barin soyayyarki ya sa ni zuwa gare ki ta hanyar aminiyarki Zozo. Dauke kai ta yi tana kallon waje, ita duk rashin hankalinta ba ta iya sake jiki da namiji ya more ta ba. Hannun shi ta ji a saman gwiwarta, ba wani sabon abu ba ne a gurinta duk da ta san shi abu za su nema ba. Iya su san shafe-shafe da dai soyayyar shan mintin nan da ake tana sakewa a yi da ita, amma bayan shi ba ta jin za ta iya sakewa wani namijin ya lalata mata rayuwa. Alhaji, ni ban ki maka ba, kai irin soyayyar da kuke da su Zuzu baya tsari na. Daga haka ta juya za ta fita, ya ce mata, to meye matsalar ki? Ba ma zai yiwu ba ne, kana tare da ni kuma kana tare da ƙawayena, sannan kuma ka zago guri na, ta yaya haka zai yiwu? Ta kafe shi da idanu, murmushi irin ta na 'yan duniya ya yi mata, sannan ya ce mata, karki damu, sai na rabu da su. Girgiza kai ta yi sannan ta fita daga cikin motar, bata koyi mishi magana ba. Tana zuwa duk shagon motar suka zuba wa juna ido na wasu daƙiƙai kafin ta ɗauke kanta daga gare shi ta nufi cikin gidan, gabanta yana faɗuwa. Kallon shi Zozo ta yi, ai ta san za a yi haka. Ita da take burin ya aure ta shine zai zo mata da maganar banza. Miƙewa ta yi sannan ta ce mishi, ka ci gaba da nace mata, sai dai fa bazawara ce, kuma kaga za ta fi sanin wasu abubuwan wanda da a ce budurwa ce za ta baka wahala. Don haka ka yi ƙoƙarin nace mata, tana son kyauta da kuma son rayuwar hutu. Idan ka shiga mata haka za ta iya ba da haɗin kai. Ɗauke kai ta yi sannan ta sake kayanta, tana kuma jin tsanar Anum a ranta. Idan ta fahimci wani abu, Anum ta zame mata ƙarfin kafa, sannan a duk lokacin da ta taso domin gyara gobanta wargaza mata take yi. Ai ina miki addu'a Allah ya kawo miki miji na gari wanda zaki huta na huta. Ina dalilin ka sayar da akuyar ka ta dawo tana ce maka katanga, in ji maman Aminu. Kwarai ai Anum yarinyar nan ba karaman farin jini ne da ita ba. Ni ina ganin a manemanta har da attajirin aljanu. Kin ga idan ta fita sai ta shigo mana da kayan arziki. Wani irin murmusawa mata maman Aminu ta yi tare da wurga mata robar vanilla ice cream tana lasa. Ai yarinyar ta san darajar kanta. Gashi kaf unguwar nan da gidan nan babu wanda ya yi farin jininta. Yar arziki irin albarka yar da aka haifa tsiya na barci. Murmushi Umma tai tana lazumi domin duk abin da Anum take kawowa bata taba amsar shi ba. Wani lokaci a ɗakin Umma Anum take ɓoye abubuwan da ta zo da shi domin maman Aminu da Baba Hama idanuwansu idanuwa abin da ta zo da shi. Haka wani lokaci Baba Hama za tana yada wa Umma magana, ba su ishe ta ba balle ta yi ƙoƙarin biye musu. Khadija ya kira sunanta daidai za ta shiga cikin gidan. Malam mai shayi da wani abu ne? Ta tambaye shi, murmushi sannan ya ce mata ƙwarai. Rayuwar da yake ne san babu wani ci gaba a cikin shi, babu daɗi yau a ce kina hawa wannan motar kina sauka a wancan motar. To ka ce kai ma ka fara sana'ar banza, sa ido sana'ar banza. Wato kana jin haushin dan ban kula kawai shine bari ka fake guzuma ka harbi kar sana. Idan ka ci kaɗan halakar ka kuma mun magana, banza ɗan ƙauye kawai. Ƙura mata ido yayi sannan ya ɗauke kanshi tare da ci gaba da jinjina kalmar banza ɗan ƙauye da ta ce mishi. Komawa shagon shi yana kuma roƙon Allah ya bashi dama kowace iri ce ya nuna mata shi ɗan banza ɗan ƙauye ne. Shiga ta cikin gida tana ƙananan rashin kunyar ta saboda ta tsani rainin hankali. Jifa sai ka ce ubanta yana wani irin magana, sai ka ce ya ijiye ta irin ga 'yar shi. Nan mama da Baba Hama su ma suka shiga maganar suna gaya mata idan ya kuma mata magana kar ta raga mishi, ta yi mishi tijara. Ta ya za a yi dan cirani da kazamar rayuwar shi zai saka yarinya mai tsada idanu? Tun daga nan bai koma mata magana ba, amma ya zuba mata idanu tare da Alhaji Mudi Wantun da suka fito daga Hawala Hotel. Daga nesa da Luwani ya hango ta cikin ɓacin rai ya sauka akan mashin ɗin da yake tafiya ya nufa inda take. Bai yi wata wata ba ya finciko hannunta yana janta, duk da ta razana, amma yarinyar nan cewa take, malam lafiya, waye kai da zaka riƙe hannuna? Jama'a ku taimake ni, wallahi ban san shi ba, dan iska ne. Lokaci guda ya ji kamar an daure shi da jijiyar shi, a hankali ya juya ga mutane da suka mishi kawanya. Jiya zuciyar shi za ta ƙwace daga ƙirjin shi, bakin shi na rawa ya juya zai mata magana aka rufe Rilwanu da duka sosai. Da sauri ta nufi gurin Alhaji suka bar gurin. Khadija, amma yayanki ne fa, idan suka kashe shi fa? Ta baki ta tare da ɗauke kanta tana kallon waje. Ni wallahi ban taɓa cin abinci mai daɗi irin na hawalan nan ba, komai nasu yayi babu laifi. Haba, gobe ma ai za mu iya dawowa idan kin yarda. Dariya tai tana kallon shi, buɗe asusun motar shi ya ciro mata wata kwali, sabuwar waya ce dal. Juya wayar take cikin wani irin yanayi mai cike da jin daɗi da mamaki. Ya hat duk ni ɗaya. Haba baby, aikin fa haka ma. Wani fashewa kanta yayi tana murmushi har suka isa unguwarsu. Murmushi yayi tare da riko hannunta ya sumbata. Mun iso gida, me zan kawo miki da daddare? Alhaji, ka kawo min Habibi yogurt da duk wani abin makulashe. Ba Da ke suka yi sallama za ta fita, ya ce mata, "Baki ji ba?" Tsayawa sai tana kallon shi, ganin yadda 'yan shagon Maude suka zuba mata ido. Gashi na manta, ga tsarabarki. Mika mata da kayi ta amsa bayan wayar da ya saya mata har da wani kayan. Ƙarara ta da halinta na san abin duniya, tana murmushi ta amsa tare da mishi godiya. Da yake tsohon banza ne muna mata yayi. Ta sumbaci kumatun shi. Babu bata lokaci ta kai bakinta tare da sumbatar shi, sannan ta fita tana mishi godiya. Tunda ta fito sau ɗaya ta kalli Maude, sannan ta sauke ta ɗauke kanta, gabanta yana faɗuwa. Tana tsaye Alhaji ya bar ƙofar gidansu ya tafi, sannan ta nufi hanyar cikin gidan. Ka san yanzu zaurawa sun zama karuwai, ba su mai da ban maza a bakin komai ba. Cak ta tsaya tana kallon sa, murmushi ta yi sannan ta ce mishi, "Ɗayyabu, da tsohon ka muke karuwanci, shi yake biya na kuɗin karuwanci. Kai ma munafikin da kake ijiye su, sai na zagi dangin kamar zuciya wanda tsiya da talauci ya hana shi zaman ƙasar shi ya shigo cikin arziki." Magana marasa daɗi da muni take gaya wa Maude. Ke dan uwarki ke gaya wa babar Asabe jijiya. Wallahi wannan yarinyar shi kenan oga ya faɗa cikin jigaliyanci tare da cin magani. Bata fasa zagin Maude ba har da cewa, "Idan ka yi zuciya aka bar min ƙofar gidan ubana, tunda a nan aka makale ake zagi na annabi mai munafakai. Wallahi za ku sha mamaki." Babu wanda ya kuma kula ta, manna mata hauka suka yi abinsu. Da wannan bakin cikin ta shiga gida, ko zama bata yi ba ana aka yi sallama da Umma. Leƙowa ta tare da cewa, "Anam, leƙa ki gani wa ke sallama." Zuba kayan ta yi sannan ta koma ƙofar gidan. Ila ta gani, kallon rashin imani ya yi mata, sannan ya ɗauke kai yana faɗin, "Ki min sallama da mahaifiyar Rilwanu." Banza ɗan ƙauye. Aiko ya bi ta zai mare ta, ta ce, "Mare naka gani, wallahi zaman Bauchi ce rana sai ya fi ƙarfinka." Sake sallama ya bai kula ta ba. Fitowa Umma tai dan tana jin rashin mutuncin da Anam take mishi. Kallon ta tai tare da girgiza kai, sannan ta ce mishi, "Lafiya, Malam Iliya?" To Rilwanu ne ya game da hatsari, yana asibitin. Ba dan Allah ya kawo ba to da sai dai ku yi haƙuri. Shiru ta yi sannan ta ce, "Asibiti? Wani asibitin?" Nan ba kas. To bari na kira yayin shi. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Sannan ta koma cikin gidan ta kira Sadiq ta gaya mishi. Ko awa ɗaya ba a yi ba sai ga yaran Umma dukansu suka nufi asibitin da Rilwanu yake. Me ya faru haka? Murmushi mai ciwo ya maganar Maude yana dake yawo a kan shi. Khadija yar uwarka ce, idan ka gaya wa Umma har abada ba za ta daina ganin ta da tabin ba. Ka yi ƙoƙarin shiru ka manta addu'ar shiriya, sannan idan ka yi magana ma zai iya zama rikicin cikin gida. Dan Allah ka ƙyale ta, mu yi ta mata addu'o'in shiriya. Idanuwan shi ne ya cika da kwalla. Ba dan Allah ya kawo Ila akan lokaci ba, da shi kan ya san tashi ya ƙare. Ya tashi aiki share kwallaye. Bayan tafiyar Adam da Alhaji Mudi aka rufe shi da mungun duka har suna cewa za su saka mishi taya. Ƙoƙarin ya gaya musu kanwar shi ce, amma suka ki sauraren shi. Shi kuma Ila ya fito amso kwai ne ya ga taron mutane, har zai wuce ya tsaya tare da tambayar me ya faru. Nan ake gaya mishi ai wani ne ya zo sace wata budurwa, ta yi ihu shine aka rufe shi da duka. Gyaɗa kai yayi zai wuce sai suka ɗaga shi sama, shine ya hango rigar kamar na Lurwano, dan har yana mishi tsiya da cewa yayi zuciya ya canza yar gado. Ejiya kwan yayi tare da tsallakawa ya ciro wayar shi kira Maude ya gaya mishi dan Allah ya zo akan lokaci. Shi kuma ya je ya leƙa ya ga Rilwanu ne. Subhanallah, Malam Rilwanu! Da kyar ya buɗe idanuwan shi da suke kumbure. Kun ga dan uwan shi abokin satar mutane. Juyawa suka yi tare da nufar Ila, suka mishi ca, ka san shi ne? Wato tare kuke sana'ar sace mutane, to za mu kona ku. Kuna da hujjar da sace ta zo yi? Maude ya tambaye su lokacin da yake karasowa gurin ya cika masa ido sosai. Kwarjinin da ya yi masa yasa suka kasa bashi amsa. Rilwanu, me ya faru? Gabaki ɗaya ya fita hayyacin shi ya fara mishi bayani. Yarinyar da kuka dake shi akan ta kanwar shi ce, ko ba ku ga kama ba ne? Riko shi suka yi tare da saka shi a NAPEP suka nufi asibiti da shi. Anan yake roƙon shi ya rufa mata asiri. Mara kirkin mutum, ka je ka lakato rigima sun maka rotsi, to bani zaman jinyar ka. Umma ta shiga mishi faɗa, kwallar bakin ciki da tsanar Anam ya sa shi kuka. Yana yi yana kwashe mata albarka tare da jan Allah ya isa ya fi kwando dubu. Lokacin da Umma ta dawo gida tana faɗa abin da ya faru, dariya Anam ta yi tare da gaya wa maman Aminu abin da ya faru. Ta ce Allah ya ƙara, duk wanda ya nufe mu da mungun nufi sai ya ga ƙarshen abin shi. Suka ci gaba da hidimar su, da kyar Anam ta yi wa Umma jaje.
Da dare za ta fita, da yake babu wuta sai a shagon Maude. Zauren gidan da akwai duhu sosai, tun a bakin ƙofar cikin gida ta hango mutum a tsaye. Saka kanta da ta yi zauren, kamshin turaren shi da ke hancinta, sassanyar ajiyar zuciya ta sauke. Yana tsaye yana zuwa za ta gitta ta gefen shi ya finciko ta. Tsoron shi ne ya cika zuciyarta, ta rasa magana.
Akan wancan ɗan iskan kika wulaƙanta yaron da uwar shi da yayin shi suke miki hidima. Anan wace irin lalacewa kika yi ne? Maza sun buɗe miki idanu, baki ganin kowa da gashi. Kyamar ki nake ji tunda kin zama abin da kika zama, wawiya jahila wacce gata bai mata rana ba. Daga haka ya ture ta ta faɗi. Shiru ta yi domin tsoron kar ya yi mata wani abu. Haka ya fita ya bar ta kafin ta samu damar miƙewa ta fita. A gurguje suka gaisa da Alhaji, ya bata kyautar shi da ita, sannan ya bar ƙofar gidansu. Alhajin Allah, ai ko uwar Khadija ka sa ni na ɗauko maka, zan ɗauko maka ita, balle ita kanta. Yanzu ka ci gaba da jin ra'ayinta da kyaututtuka wanda zai saka ta bi ka ko ina. Yau wazozo haka yayi min, kuma zan baki kyauta na musamman, amma yaushe ne zaki kawo min ita? Shiru ta yi sannan ta ce, ka bari nan da sati 3. Kai ina, wallahi a matsa nake da ita, kuma idan ban yadda nake so ba har kai har sati 3. To shikenan, kai yadda kake so, ta faɗa tare da buɗe motar za ta fita. A'a, ba a yi haka ba, na amince. Akwai bikin yar Shehu za mu yi anko, ka bata kuɗin zan kai mata ankon ta gani, sai ka saya mata. Idan ya so sai ka kai ta gidan kana bayan airport ba. Nawa ne zan baki? Kallon shi ta yi sannan ta ce, yadda idanuwan ta ya buɗe da mai shayi ba na 50, da a ce a budurwanta ce zan iya amsar 100 ma. Dariya yi tare da shafa fuskar ta, ya ciro kuɗin sannan ya ce mata, kar ki ji komai, idan ta min zan ƙara miki sama da haka. Taɓa baki ta yi sannan ta ce mishi, kar ka damu, ai wani ya tsotsa abin da za ka samu, don haka wani abu da za ka samu. Haka dai suka yi ta jayayya har ta gaji tare da fita daga cikin motar. Bayan kwana 2 aka sallami Rilwana tsakanin shi da Anam ido, domin Allah ya gani tsoron sharrin ta yake. Yarinya karama ta zama bam, don haka baya mata magana. Sau ɗari idan zai shigo gidan ya same ta ita ɗaya, baya taɓa kallon inda take, zunzurutun sharrin ta. Ita kuma tsabar neman tsokana, idan ta gan shi dariya take mishi, bai taɓa damuwa ba. Matar Amina da ta haihu kullum za ta fita zuwa gidan nan kuwa yawo take fita da Alhajin Allah, wanda yanzu take mishi lakabi da suna Baby. Idan ta ce mishi Baby soko ce abin haushin, haka zai ta yawo da ita. Ana gobe suna ya ɗauke ta zuwa Zaranda Hotel. A nan suka yi kicibis da ya Abubakar. Ran shi ya kai kololuwar ɓaci har inda take yi nufa, sannan ya nuna mata motar shi. Babu musu ta juya ba tare da ta ci Alhaji Mudi wani abu ba. Alhaji Mudi, kai babban mutum ne kuma kana da wasu abubuwan na girmamawa. Dan Allah ka rabu da kanwata. To amma ai ni son ta nake, ba soyayya ba ce, muradin rai da zuci ne. Dan Allah ka bar mana ita. Bai kowa magana ba, yana kallon sa suka bar hotel din. Tunda ya saka ido akan ta sai da yayi abin da yake so da ita zai ƙyale ta. Bai mata magana ba, suna isa gida ta fita. Bai iya haƙuri ba dan ya zuciya sosai, dan an sha kawo mishi ƙararta da abin da take aikatawa. Yana shiga kawai cikin gidan ya shiga rufe ta da duka. Aiko Hafsat da Safiya suka fito tare da tambayar me ya faru. Ran shi ya ɓaci. Za ka kashe ta ne? Wannan rashin imanin na mene? In ji Hafsat. Bai fasa dukar ta ba sai da Umma ta ce mashi, ban san ka da wannan halin ba, ka ƙyale ta. Idan ka kuma daga bulalan nan a jikinta, lalle furucin da zai fito baki na zai taba har bayan bayan ka. Wurgar da bulalar yayi cikin bakin ciki, ya kalli Umma da jajayen idanuwan shi. A hotel na same ta ita da wani mutum wanda kowa ya san mutumin dan iska ne, da tsufar shi yake bin ƙananan yara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharrin da ake bin mu da shi kenan. To Allah zai gwada maka mai zuwa hotel, ba dai Anum Khadija ba. Sharrin da aka yi mata sai ka koma kanka da 'ya'yanka. Kai maman Aminu, kai maman Aminu, maman Aminu, kina kuskure. Maman Aminu, duniya tana koya miki yadda kike so. Insha Allah ni Mariya da yaran da na haifa da ciki na babu wanda zai kuma dago ido yayi miki magana, ke da yaranki. Ga mu ga duniya. Tamkar saukar arada Anum ta ji saukar muryar Umma. Wani irin kuka ne ya ƙwace mata, tana neman riƙe kafar Umma. Ta nuna wa Abubakar hanya tare da kakkausar kashe da akan Anum. Haka ya fice tare da alkawarin ba zai kuma shiga harkarsa ba. Kukan da Anum take yi kamar ana yaga naman jikinta, ba ɗaukar ne yake damunta ba. Banzantar da ita da Umma ta ya fi komai mata ciwo, don haka ta shiga tashin hankali. Kafin wannan ranar ta manta da komai har zuwa dare. Ai tunda Umma ta ce babu ruwanta ita da yaranta, maman Amina ta kuma buɗe idanuwanta suna zuba iskanci. Duk yadda suka so su tunzura ta, bata taba dago ido ta dube su ba. Asali ma nunawa ta yi bata san suna yi ba. Kamar dama jiran Umma suke ta daina saka musu ido. Anam ta tsiro da wani sabon iskanci. Idan ta fita hira ba ta dawowa har sai malam ya rufe ƙofar gidan, mamanta ta buɗe mata, wanda ba komai ba ne ya ji haka sai banzar hirar da suke. Mode da ya saka ran shi a wahala kasa komawa gidan shi yake sai ta shiga gidan. Abin na matakar mishi ciwo.
Musamman yadda ake cewa unguwar yana kallon tsohuwar matar shi ta zama kasan dankali sai yadda aka yi da ita. Bai taba cewa komai ba, yana dai kallon kowa da abin da ya karan shi. Tsakanin shi da matar shi suna zaune zama na rufin asiri, babu wanda yake jin kansa. Asali ma tana ƙoƙarin kyautata mishi ta kowane ɓangare. Abin da ya fahimta a kanta, tana da mungun kishi. Idan zai fita shafi ta yi ta fushi kenan har sai ya dawo cin abincin rana. Akwai ranar da ya dawo ya samu ta yi fakin kayanta zuwa fat ɗin Anum. Maude babu kunya ya ce mata ta koma inda ya ijiye ta, inda rai da rabo matar shi za ta dawo gare shi. Don haka babu wanda zai zauna a fat ɗin ta, dole ta koma nata babu shiri. Akwai abubuwan da idan Anum ce zai iya mata, amma matar shi ta gida yana kai zuciyar shi nesa a kanta. Assalamu alaikum. Umma da take tsinta shinkafa ta amsa masa da wa alaikum assalam. Da yake ta san su Zuzu ne kuma sun kulla abota su da Anam, yanzu ba ta kuma kallon su ba. Ina wani Umma, lafiya? Daga haka bata kuma kallon su ba. Asali ma ɗauke kai ta yi tana aikin ta. Abida, ku shigo mana, in ji Anam da ta leko. Kallon sashin da Umma take aiki ta yi sannan ta ce, ku shigo mana, ba ta nan. To sauri muke, ankon yar Shehu muka kawo miki, ko zaki samu yi? To ku shigo mana. Babu musu suka shiga, mika masa sabuwar wayar ta yi sai kayan kyaututtukan da Alhaji yake bata tare da ba su labarin tana dariya. Murmushi Zuzu ta yi sannan ta ce mata, ai kuwa bikin da za mu yi abokin su ne zai auri yar Shehu. Kin ga wannan material ɗin dina ce, wannan atamfar ranar wani. To ai kuwa zan yi, amma zan tambayi Alhaji, idan na samu zan kira ki. Ta faɗa tana kallon kayan da suka ɗauki hankalinta. Miƙewa ta yi tare da cewa, ban baku ruwa ba. A'a, ijiye abinki, mu ma tafiya za mu yi, in ji Beauty. Haka ta rako su waje suna hirar batsa tare da maganar banza. Dariya take tana kallon su har suka fita ƙofar gidan. Kamar an ce ta daga kanta, ta hango su kamar abin bai dame ta ba. Amma kuma tana ɗauke kai ta ji lallai dole sai ta kuma kallon su. Maude da matar shi suna kan mashin yana magana da Ila, buga kirjinta ya fara kamar zuciyarta zai duro. Kallon juna suke da matar Maude tana mata dariya. Ɗauke kai ta yi abinta sannan ta kuma kallon Maude wanda shi ma fuskar shi babu walwala. Hararar shi ta yi sannan ta ja tsaki tare da murguɗa mishi baki. Ta juya zuwa cikin gidan tana ƙananan magana. Ko ina sai sun nuna duniya su ma'aurata ne, tsabar iskanci. Umma tana jin ta ta fasa bata ce ba, ballantana ta sauke. Sallamar Maude da matar shi wacce ta yi mishi magana akan ya dace su gaida Umma. Wa alaikum assalam, ku shigo mana. Anam, ɗauko min tabarma. Tana tura baki ta fito daga ɗakin su tare da shiga ɗakin Umma ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa musu, sannan ta juya za ta koma. Idan dan ba su ruwa mana. Barkan ku Hajiya, kwana biyu. Alhamdulillah Umma, muna lafiya, ya sanyi da zafi. Anan suka yi ta gaisawa. Wato fitowar da Anam ta yi sanye da wata doguwar rigar Ingilishi ya saka mu da kura mata ido. Ijiye musu ruwan ta yi sannan ta juya abin ta aiko haka ya bi ta da ido. Kasa magana ya, amma Anam ta gama da shi. Daukar ruwan Hajji ta yi tare da fara sha. Anam ta kuma fitowa za ta nufi kicin. Umma tana hankalci da su, wato Anam ba ta son wani amma tana kishin sa. Kamar yadda take lura da Anam din, yanzu ma zani ta daura tare da wata shimi, ta daura tab akan shi. Tana tafiya tana girgiza kirjinta. Kusan duk rabin maganar da suke da Umma ba fahimta yake yi ba. Asali ma ji yake yi kamar ya ɗauke matar shi ya gudu da ita a maida masa auren su. Ya fasa. Hajjo da ta zo ta kular da Anam Maude ya zamar mata, sai gashi kamar za ta fashe da kuka. Da ƙyar ta matsa mishi suka bar gidan. Tun fitar su take masifa tare da cewa ta fasa zuwa gidansu ma. Ita kasuwa za ta siyo English waya, bai hana ta ba. Amma suna shiga gidansu sai da ya turmushe ta. Domin Anam ta da mishi hankali. Ban ɗaki ya shiga wanka ya kuma saka kayan shi ya bar gidan. Yana fita ita ma ta shirya ta nufi cikin kasuwar Muda Lawal, layin yan gwanjo. A nan ta siyo ƙananan kaya tare da jidar riguna da wanduna. Haba baby, wallahi ba haka ba ne, kai ni bana son irin wannan abun ne. Idan kana buƙatar haka ka zo gidanmu a yi magana, ta faɗa mishi a sanye. Murmushi ya yi mata tare da gaya mata ai zai zo, kai akwai abin da yake buƙata ne. Ɗauka ta da gaske, don haka ta shiga narke mishi da shagwaba. Satin da ta zagayo da kan shi ya kawo wa Zuzu kuɗin ankon Anam, ta kawo mata nata har gida. Sannan ya kuma zuwa da daddare ya kawo mata kuɗin ɗinki da kayan kwalliya masu shegen kyau da tsada. Bayan ya ɗan matse ta a cikin motar shi, kai ya burin shi ta bashi haɗin kai. Irin ɓarnar kuɗin da yake mata sai ka rantse da Allah da aure ya zo neman ta ba da wani abu ba. Kuma munafiki ya ƙi yarda su yi magana da malam. Tsakanin shi da Maude kallon banza. Har ranar ya gaji ya tambayi Anum waye Maude. Ta a baki ta yi sannan ta ce mishi wahalalle ne, bai da aiki sai saka ido, mara zuciya, ya tashi a ƙofar gidanmu yaƙi. Fita ya yi daga motar tare da takowa har ƙofar shagon Maude. Kai ɗan Nijar, na'am, Tsohon banza, uban yara 25, ka saki mata biyu, ɗabi'ar ka auri saki, idan ka gama da na gidan kana ganin wata zaka sake ka auri wata. Mafi muni a cikin halayyarka baka da kirki, baka da adalci. Mace komai tsufar cikin jikinta kana iya lakaɗa mata duka. Mafi ƙazantar halinka shine lalata ƙananan yara marasa hankali da natsuwa ko. Ƙurawa juna ido suka yi. Allah ya sa babu mutane a shagon, Ila da Lurwana ne a shagon, dan shi ma yanzu ya nace sana'ar shayi, yana ATBU fannin agriculture. Kai waye da kake bincike a kaina? Alhaji Mudi ya tambaye shi a fasace. A matsayin wanda ya auri yarinyar da kake yawo da ita, ka san dai ya cancanci ya san waye zai nemi tsohuwar matar shi, in ji Rilwanu. Aukace kishi ne yake damunka? Ya tambayi Maude wanda yake kurɓar shayi a hankali. Ni idan zan yi kishin matar da nake so, kai baka isa ka daga ido ka kalle ta ba, balle ka zamun mutum irin ka ya samu damar fita da ita. Kai kana son ta ne saboda buƙatar kanka. Ni kuma saboda muradin rayuwa ta ce, ko ta yi kyau ko ta lalace ba zai hana ni ƙaunar ta ba. Bai kuma ce mishi komai ba, aiko cikin kumfar baki Alhaji Mudi ya ce mishi, wallahi sai ka san da mu ake damawa a gwamnatin nan, sai ka san kayan mara rashin kunya, kuma akan idanuwanka zan yadda nake so da anam, kai banza dan cirani wanda talauci da tsiya suka hana shi zaman ƙasar shi. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirin mu na gaba za mu.